والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
نعم. غزوة حنين.
To bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya yi fatahu Makkata, an gama fatahu Makkata, Allah sallama ya aika runduna gurare daban-daban kamar yadda muka ji. To sai kuma yaƙin Hunainu ya taso, wato yaƙin Hawazin, yaƙin Hawazin yake cewa yaƙin Hawazin. Ana kiran cewa Hunainu saboda wani guri ne wanda yake tsakaninsa da Makka. Bayan Annabi sallama ya gama fatahu Makkata, to babu nisa tsakanin Makka da Hunainu, domin bai kai kilomita 3 tsakanin garin Makka da filin wato ainihin garin Hunainu ba. Shi Hunainu kusa yake da garin Ɗa'ifa, shi kusa yake da garin Ɗa'ifa. Ya.
وهو واد قرب الطائف.
Kaji ba shi Hawazin ko kuma Hunainu guri ne da yake kusa da Ɗa'ifa.
بينه وبين مكة 3 ليال.
A tsakaninsa da Makka zango 3 ne, kamar kwana 3 ne a wajen tafiya.
وتسمى غزوة هوازن.
Shi ake kira yaƙin Hawazinu, shi ake kira yaƙin Hawazinu.
وذلك أن النبي صلى الله عليه
Me ya faru a yaƙin Hunainu? Ya aka yi yaƙin Hunainu? Shi ne za a ba da labari. Yace sanda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya gama fatahu Makkata, ya shimfiɗa alkhairai da albarka a garin Makka, ya shimfiɗa Makka ta koma ƙasar musulunci.
وأسلم عامة أهلها.
Mafi yawan mutanen Makka duk suka musulunta, suka miƙa wa Annabi wuya.
مشت أشراف هوازن وثقيف بعضهم إلى بعض.
Sai kabilar Hawazin da Banu Sakifin suka riƙa haɗa kai a tsakaninsu, manya-manyan mutanen cikinsu sai suka riƙa haɗa kai daga irin abin da suka manzan Allah ya samu, sai hasada da bakin ciki ta musa musu. To sai suka to ya za su bari Annabi ya ci gaba da samun wannan nasara? Shikenan sai musiba ta same su, wa ashadu suka taru, suka nufi Ya za su wasu su yaki manzan Allah, tunda sun zama nasara da manzan Allah ya samu a Makka, to su ba za a ci garin su da yaki ba.
وقصدوا محاربة.
Da haka wa su ga yadda za su zo su maganin wannan abu da manzan Allah ya zo da shi na musulunci.
وكان رئيسهم
Shugaban su shi ake kira da Maliku bin Aufin An-Nasari, shi ne shugaban Banu Hawazin.
فخرج إليهم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzan Allah sallama ya ji labari ga irin abin da Hawazin da Saqif suke shirya masa, sun haɗa kai suna so su zo su yaƙe shi. Shikenan sai manzo sallama ya fita daga Makka a ranar Asabar
ل6 ليال من شوال.
6 ga watan Shawwal. Kaga bayan an gama aikin wato azumi kenan, an gama azumi, an yi fatahu Makkata a watan Ramadana, an yi sallah karama a watan Ramadana. To ranar 6 ga watan Shawwal sai manzon Allah ya fita, ya ce ba za a ƙyale su ba.
نعم، 12,000 من المسلمين.
Sai da manzon Allah a wannan lokacin ya fita da mayaka 12,000.
نعم، 10,000 من أهل المدينة.
Mutum 10,000 mutanen Madina ne, kafin su mutanen Madina ne, iya zunzurutun mutum 10,000 to mutanen Madina ne, wanda manzo Allah ya jefa kunta gurin su suka yarda da shi, yau su suka haɗa manzo Allah rundunar mutum 10,000.
و2000 ممن أسلم من أهل مكة.
Sai mutum 2,000 da suka musulunta daga mutanen Makka, wanda manzo Allah sallama ya sake su bayan Annabi sallama ya fito Makka, ya kakkama su, ya ɗaure su, dare ya ki kuka ya same su, bakin ciki da tashin hankali. Za da gari ya waye suna da san duk kashe su zai wani ai yana tunanin yana ta waƙa, yana cewa to fa shi daga yau kwanansa ya kare, ya'ya da mata bai kara ganin wasu, ba shi da wani kaza, yana ta mai. Za sallama da safe ce mata zunnu da anni fa'ilun bikum, ko yanzu yau ki tsammani zan ku? Suka ce khairan aku karimu wa ibnu akhin karim. Ne ba za ka wani wanda alheri ne ka iya sharri ne, alheri ka iya kawai, kai ne dan uwa ne alheri, dan dan uwa ne alheri, mutum kawai a wajen kawai alheri. Yace za ku fa antum kula ku je zan yi irin abin da dan uwa na Annabi Yusuf ya yi wa ɗan uwansa. Ku je tun na sake kowa ya je abin da zai, wanda ya zai musulunci ya musulunci, wanda zai musulunta ba ya zama sa kawo da amma zai sani maka ta koma gidan musulunci.
واستعمل صلى الله عليه وسلم على مكة عتاب بن أسيد.
A lokacin da manzon Allah zai fita da wannan runduna, sai ya naɗa Attabu bin Usayd, ko sunan su ba ka cikin sa. To Allah ya ce ko shi ne wakilin sa ya za maka ya zauna sauran musulmai da suka rage da dattijai da mata wanda ba za su iya wannan fitowar ba, to Attabu ya wakilci manzon Allah.
فوصل إلى حنين ليلة الثلاثاء.
To bayan fitar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai kafirai raguwa sai suka ji labarin cewa ba Annabi ya fita, amma kuma waɗanda ya bari a garin Makka ba su da yawa, ba su da yawa. Sai a Usaid aka bari a garin Makka, ko a Tatu bin Usaid aka bari a Makka. Shikenan sai wayannan kafirai suka ce ai ba za su ƙyale su ba, ba za su zo su kurkushe su su rage su. Sai mutum 80 a cikin su suka fito, daga cikin su akwai Safwan bin Umayya, suka zo da mutane, wato ainihin mashina da ainihin takubba, suka yo kansu da niyyar su zo su ga bayan su a bin Usaid da sauran musulmai da suka rage a garin Makka. To,
فوصل إلى حنين ليلة الثلاثاء ل10 ليال خلون من شوال. فجاء رجل فقال.
Wato da su waɗannan Safwan bin Umayya suka zo da niyyar su ga bayan ragowar musulmin da manzon Allah sallama ya bari a garin Makka. Sai shi Attabu ya ji labari, sai ya tashi wasu mutane daga cikin jama'arsa, sai ce ku je ku binciko wani labarin da ake faɗa cewa ga wasu Safwanu sun ɗauko ragama za su zo su kashe ku, je ku dubo. Waɗanda suna zuwa su ga Safwanu da jama'arsa cikin kayan yaƙi, cike da kayan yaƙi, suka dawo fuskar su a cike cikin rawar ɗari da ainihin ɓacin rai, tashin hankali, suna gaya wa tawo ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Shi kenan a tawo da ya ji wannan labari, sai ya shagaltu da addu'a, yana neman ɗauki a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana neman ɗauki a gurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Nan da nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko da baya sai ya turo Malik bin Auf da wasu jama'a, ya rago su, ya ce ku koma garin Makka, da shi can ana nan ana nema a bayan wanda muka bari a Makka. Kaga wanda yana daga al-ikhbaru bil ghaib, ya ce ku koma. A Malik bin Auf ya turo su, sai suka zo jin cewa ga su Maliku sun ƙara su, sun danno garin Makka, sun yi wa Makka kuri. Su kuma sai ya zama su a Safwanu suka ji tsoro suka koma. Wato ka ko da an ci garin Makka da yaƙi, an yi wani fato Makkatan, abin da ya rage na ƙiyayya a cikin zukatan rago kafiran da ba a gama ba suna nan suna bibiyar don bayan an yi wannan, har sai da suke ƙoƙarin haɗa yaƙin da aka yi na ƙarshe da Annabi sallallahu alaihi da yaƙin Tabuka. Yaƙin Tabuka sai da suka haɗa kai cewa lalle lalle Tabuka, mutanen Tabuka, mutanen Rumawa su fito wa Annabi, suka yi ta aika wasiƙu da sauransu, in suka bari ma Annabi zai su abin da sauran sai da manzo Allah ya taka ya je har filin wato ainihin Tabuka, duk da dai sun ji tsoro su ma ba kuma su yaƙi da su ba. To,
فوصل إلى حنين.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa filin Hunainu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya isa filin Hunainu lailata A daren ranar Talata, a daren Talata.
الثلاثاء. ل10 ليال خلون من شوال.
Kaga kenan tsawon kwana 3 manzo Allah sallama ya fita kenan. Ya fita a wato 6 ga watan Shawwal, ya isa a daren 10 ga watan Shawwal.
فجاء رجل فقال.
Ai Annabi sallama yana sauka a filin Hunainu, sai ga wani a cikin sahabbai ya taho gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma:
إنني انطلقت من بين أيديكم حتى طلعت جبل كذا وكذا.
Wallahi na hau gurin na ga jama'ar da Banu Hawazin suke tare da ita, sai da na hau dutse na guri kaza, dutsen guri kaza, dutsen guri kaza.
فإذا أنا بهوازن عن أبيهم.
Sai na ga Banu Hawazin sun fito kwansu da kwarkwatar su, shi ne an bakara ta abihi, sun fito kwansu da kwarkwatar su.
بطعنهم
Sun fito da matansu, sun fito da tumakansu.
وشياههم.
Sun fito da tumakansu.
اجتمعوا إلى حنين.
Sun taru a filin Hunainu.
فتبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Allahu akbar, Allah ya jin haka sai murmushi. Ya san gani ma ta samu.
Ya san alheri ya samu musulmi.
وقال: تلك غنيمة المسلمين.
Sai manzo Allah ma yake da su: Gadan insha Allah. Manzo Allah ma yake wannan duk abin da ka gani ɗin nan ganimar musulmai ce, gobe in Allah ya kai mu gobe musulmai za su yi sa.
وقال رجل:
To fa to baraka, sai wani a cikin su sai yake cewa:
لن نغلب اليوم من قلة.
Ai in dai yau ƙarancin jama'a ne ke sawa a ƙi yin nasara a yaƙi, to mu kuma za a yi nasara da mu domin 12,000, gobe mu za mu yi nasara, yawan jama'an nan samu sai ya ba mu nasara.
فشق ذلك على النبي صلى الله عليه وسلم.
Ai wannan kalmar da ya faɗa nan da nan sai ta tawo da manzon Allah hankali, sai hankalin Allah ya sai zan manzon Allah ya bashi.
ثم ركب رسول الله صلى الله عليه وسلم بغلته البيضاء.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hau raƙumarsa wadda ake kira bai gawo, taguwarsa wadda ake kira Duldul, wadda ta bai gawo a ya hau taguwarsa mai suna Duldul.
ولبس درعين.
Sarki Annabi ya daura wato ainihin wato garkuwarsa guda biyu.
والمغفر.
Ya ɗora falfalinsa.
والبيضة.
Ya ɗora baiza ɗinsa ka wadda ke rufe idanu.
من هوازن.
Ya ce to a fita yaƙin Hawazin za a yi.
ما لم يروا مثله قط.
Min as-sawadi wal kasrati. Irin yawan da Banu Hawazin suka fito, musulmai ba su taɓa tinkarar jama'a masu yawa a yaƙi irin wannan rundunar ba.
وذلك في غبش الصبح.
Yaushe Annabi ya fita ya faɗa wa Hawazin? Ya ce da duk asubaki, shi ne fi ga rashin subihi, da duk asubaki.
وخرجت الكتائب.
Min maziqil wadi. Ashe Banu Hawazin su kuma sun yi wani shiri. Da suka fito sai suka turo mata da yara da waɗansu ‘'yan matasansu, sai suka ɓuya a bayan duwar wasunsu. Dutse ne shi Hunainin, faɗin gurin dutse ne, tsakiyar rami ne, bayan su kuma duwatsu ne. Zai suka turo yara da ganima, sai ake zaton iya duk ganimar da jama'a ce iya wannan. Ashe manyan mayaƙan da maharban duka suna bayan dutse a zaune, suna bayan dutse suna da suna ganin Annabi sallallahu alaihi da sahabbai sun fada cikin wannan farin, shikenan kawai sai suka fito da makamai kuma sai suka dinga tasowa cikin wannan duwatsun suna harbo kibiya. Amalu hamlatan wahida, aiwa suka yo kan musulmai yowa lokaci guda. Fan kashe
فكشفت خيل بني سليم.
Mauli mawaliyata, sai Banu Sulaimin nan da nan ayar Banu Sulaimin suka fara juya wa manzon Allah. Wata biya wa ma'an Makka wannan haba jama'an Makka ma mutum 2,000 nan ba sai su tarwatse ba. Sauran jama'a aka ga an tarwatse a wannan fili, sai kowa ya tarwatse.
ولم يقعد معه صلى الله عليه وسلم يومئذ إلا العباس بن عبد المطلب.
A wannan rana mutum 12,000 da suka taho tare da Annabi, saboda alfaharin da aka yi wa Allah tare da manzon Allah ya ce gobe ganiman nan tamu ce insha Allah. Kawai wani ya zo ce a in dai karanci ne zai sa a yi nasara da mu, sai ne ya sa sai wannan abu ya bata wa Allah ya saboda alfahari a ba a dubi Allah ne yake yi ba, sun dubi cewa ƙarfi ne yake badawa. Duk da Annabi ya ji haka ya sa ce fa shakka zalika ala rasulillah. Shi manzon Allah ya fi kowa sanin Allah. Kiran Annabi ya ɓaci kawai gari na wayewa, asuba na yi, sai yawa a fitar sa kawai tuka filin yaki, ya san sai an samu wata matsala. Wannan abu da ake wa Allah ba zai ƙyale ba, wanda ya koyar da baya mutum 10,000. Annabi ya fita yaƙin Badar. Yanzu ba aka yi Badar aka gama kai aka yi a can a baya an yi Badar da mutum 313 ko da 15, a kan mutum 3,000 da wani abu ya suka yi nasara da su. Yau ga mutum 12,000 sun fito mayaƙa bayan an fito makaka da ƙarfin gwiwa, amma ga yaƙi ya tarwatse, ba wanda ya tsaya wa tare da manzon Allah a lokacin sai an Musa Abbas, sai Sayyidina Aliyu dan Abi Talib, sai Fadl dan Abbas da Abu Sufyan bin Harith.
وعلي.
Iya iyalin Annabi su suke kewaye manzon Allah. Sai me? Sai na Abubakar da Umar da Usman da Zaid, su ke nan mutum 10 ko 9 su suka kewaye Annabi. Duk mutum 12,000 na kowa ya tarwatse. Yasa a kiyaye alfahari a cikin abin da Allah ya baiwa da shi.
في ناس من أهل بيته وأصحابه رضي الله.
Iya mutum tara ɗin nan da kaji, Abbasu Aliyu, Fadl, Abu Sufyana, Abubakar, Umar, Usama, sai wasu daga cikin sahabban manzon Allah. Su ke nan waɗanda suka tsare suka tsaya a kusa da Annabi.
قال العباس.
Sai na Abbasu, shi Abbasu wa yake wajen mahaifin manzon Allah. Amma gashi a lokacin yau ya tsaya ya karewa Annabi sallama mutuwa. Sai Abbasu yake cewa
وأنا آخذ بلجام بغلتي.
Ya Abbas ya ce a ranar da aka yi dagar Hunainu, ya ce ni ne nake riƙe da linzamin likafar manzon Allah.
مخافة أن تصل إلى العدو.
Ni nake riƙewa Annabi sallama likafar wannan taguwa tasa don kar ta je gurin abokan gaba. An tarwace abban manzon Allah, amma ƙaimi yake masa yana kutsawa inda abokan gaban suke don ka ga jarumta irin ta Annabi. Su suna gudu an tarwatse, shi yana bin su yana kutsawa cikin abokan gaba. To da jarumi ne da duniya ba taɓa ganin jarumi irin manzon Allah ba.
لأنه صلى الله عليه وسلم كان يتقدم في نحر العدو.
Domin shi manzon Allah inda yaki aka yi yaki, to inda tsakiyar abokan gaba take nan Annabi yake hari. Ba wai gudu yake yana rafewa kada a zo a cin masa ba. A inda tawagar abokan gaba da jarumai suke barada, nan Annabi yake dan yake kutsawa. Amma da ce ni yake riƙe masa linzami dan kar taguwar ta riƙa kai shi gurin waɗannan abokan gaba. Ashe kaga Annabi ya fi su ne jarumtaka.
وأبو سفيان بن الحارث آخذ بركاب.
Abu Sufyana shi kuma shi ne yake riƙe likafar wannan alba'a, wato ainihin taguwa ta manzon Allah. Ni na riƙe linzami, shi ya riƙe likafa irin madasin nan.
فجعل عليه الصلاة والسلام يقول.
Manzo da sallama da ya ga abin da sahabbai suka yi. Yaƙi yana neman zuwa da ba yadda ake so ba, domin ba a cewa yaƙin Annabi ya karye. Idan mutum ya ce ai Annabi sallama yaƙinsa ya karye, ya faɗi wannan maganar da niyyar ƙasƙanci ga manzon Allah, to ya kafirta. Mutum ya ce yaƙi ya karye wa Annabi da niyyar ƙasƙanci ga Annabi, to ya kafirta. Ya ce yusta ta musalata ta ayyami, sai an nemi ya tuba kwana 3, kamar yadda muka karanta a cikin al-hukumul Islam fi man istahza'a bi maqami sayyidil anam, in an duba za a gani. Sai manzo Allah yake da Abbas:
نادي.
Asa ya ma'ashar ansari. Da manzo Allah ya ga bai fi mutum 10 a tare da shi ba, sai yake cewa da Abbasu, Abbasu, so da shi Abbasu mutum ne mai gurtun murya, sai yake daga muryarka ka kirawo min mutanen Madina wanda suka yi mun cappa da cewa za su bi da a halin kunci da halin daɗi. Yau ga shi mutum 10,000 sun tarwatse sun banne, kirawo min su ka tuna musu.
يا أصحاب السمرة.
Kirawo min mutanen Makka waɗanda suka yi cappa da ni a ƙarƙashin inuwar wato ainihin bishiyar magarya.
يعني شجرة بيعة الرضوان.
Shi ne waɗanda aka yi bai'atul ridwan da su, kirawo min su su taso.
التي بايعوا تحتها.
Waɗanda suka yi wa manzon Allah mubaya, innal ladzina yubayi'unaka inna ma yubayi'una Allah. To kirawo min waɗannan mutanen da suke mun alƙawari za su bi ni a halin daɗi da wuya.
ألا يبغوا عنه.
Su suka yi alƙawari duk bala'i ba za su gudu su banni ba. Ya aka yi suka gudu suka tarwatse suka banni? Kirawo min su a tuna musu.
وجعل تارة ينادي يا أصحاب السمرة.
Sai Sayyidina Abbas, wan mahaifin Annabi ne, sai ya kwalla kira: ya ku jama'ar sahabban da suka yi wa Annabi taffa a ƙarƙashin bishiya, kun yi alƙawari ba za ku gudu ba, za ku bi manzon Allah sau da ƙafa cikin wuya da kunci, cikin daɗi.
وتارة يا أصحاب سورة البقرة.
Wata in ya gama sai ce ya ku waɗanda aka saukar da suratul Baqara a garin su, mutan Madina kenan.
وكان العباس رجلا صيتا.
Shi ko da ma sai na Abbas mutum ne mai gwarjin murya.
فلما سمع المسلمون نداء العباس.
A sahabbai ko sai aka ji gwarjin murya Abbas yana kwalla kira yana neman taimako a taho.
أقبلوا كأنهم الإبل إذا أولادها.
Hannat ala auladiha. Ai da musulmai suka ji Abbas yana ku taho, ku taho, ku taho, shi nan sai kowa ya mance bala'in da yake tinkara, kawai sai yi inda Abbas yake kira, kai ka ce da kuma ce take neman ɗanta, kai ka ce saniya ce ta haihu take neman ɗanta. Irin wannan ɗaukin da suka yi gaba ɗaya hankalin sai ga gurin manzon Allah. Ashe Annabi na raye, sun tuna sun wa Annabi alƙawari, sai Kowa ya wace bala'i ko sai aka fuskanto inda manzon Allah yake.
وفي رواية مسلم.
A ruwayar Imam Muslim kuma.
قال العباس.
Sai na Abbas, Allah ya kare da gare shi, cewa yayi:
ووالله لكأن عقبهم حين سمعوا صوتي.
A tabbatar ɓangaren da ala auladiha, yake na rantsu muku da Allah, wannan kiran da ne wa musulmai, duk musulmin da ya fito wannan yaƙin ya ji wannan kiran nawa, sai da ya juyo irin yadda sanuwa take juyowa ga ƴarta in tana kuka lokacin da ta haife ta.
يقولون يا لبيك يا لبيك.
Ai ko mace ce tana haihuwa, abin da take fara nema za ce ne ɗanta. Sai sa ana tana haihuwa ta ɗaga ce me kika haifa, sai a buɗe gaban yaro, in namiji ya ce namiji, in mace ya ce mace, to tana cikin hankalinta. Amma tana haihuwa abu da take fara dubawa ɗanta. Wannan na dabba tana haihuwa tana fatuwa za da ta juyo da ƙarfi, da za ka ɗauke ɗan za ka duk inda za ka shiga sai ta bi ka. To irin wannan juyowar suka yi wa manzo Allah lokaci guda suka taso. Suna amsa suna cewa ya labbaika ya labbaika, ga mu mun amsa, ga mu nan mun amsa ya Rasulullahi.
فتراجعوا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Suka juyo suka fuskanto manzon Allah.
حتى إن الرجل منهم إذا لم يصاوعه بعيره
Ala ruju'i in hadara an wa Sai ka jima mutumin da ya ji annabi ya kira a kawo taimako, in ya juyo da raƙumin ya ga raƙumin ya yi tarna, sai ya sauka daga kan raƙumin ya farfaro da kafa sauƙi, sai ya ƙyale raƙumin, kada a yi jinkiri daga kiran manzon Allah.
وأرسله.
Aka san da ƙyale raƙuma suna tahowa da kafa.
ورجع بنفسه إلى رسول الله.
Mutum ya fito ya taho da kafarsa ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
فأمرهم عليه الصلاة والسلام.
Da manzon sallama ya gansu duk sun dawo, kuma an dawo cikin hayyaci. An manta da bala'i da kibiya da harbi da ake yi. Kawai sai kuma manzon sallama ya ce da su, to abin da nake so ga umarni a yi kan Banu Hawazina gaba ɗayan mu yi kansu. Shi ake cewa wai shiga burtu, irin shiga burtu ɗin nan da ake cewa ko a haɗa shiga burtu da ke shiga burtu.
فاقتتلوا مع الكفار.
Ba bai su wannan umarni na manzo Allah, sai kowa ya shiga ta, kuma sai aka dinga yaki tsakanin Banu Hawazin da Saqifu da musulmai.
فأشرف رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzo sallama yana faɗa sai ga gaba ɗaya sun yi aiki, sai garkuwar manzo Allah wanda suke tsayawa rufe manzo Allah ya ga gaba ɗaya sun yayi aiki kan Banu Hawazin, an fita kawai kamsawa ake, yaƙi ake yi, yaƙi ake yi. Faƙala manzo Allah sallama da ya leko, da ya fito yana lekowa ya gan su, sai ke cewa al'ana ya yi manzo Allah ya yawa yanzu kan da ya rubu. Wannan kalma tun da ake a duniya ba ta wajen ta sai a yau a bakin manzon Allah. Ba a taɓa jin wani ya faɗi wannan kalma ba tun da Allah ya duniya sai a bakin manzon Allah. Ya ce al'ana hamiyar wani yau fa tanderu ya rubu, ma'ana yaƙi ya kai yaƙi tsakanin mutane da musulmai.
وهو التنور.
Shi ne tanderu.
ضربه مثلا لشدة الحرب.
Annabi sallama ya faɗi wannan saboda tsananin ɗaukin da ya ga musulmai suna yi tsakaninsu da kafirai.
وهذا من فصيح الكلام.
Wannan yana daga fasahar zancen manzon Allah.
الذي لم يسمع من أحد قبل النبي صلى الله
Wanda ba a taɓa jin wannan kalmar daga wajen mutum ɗaya ba kafin annabi ya faɗi ta. Ba a taɓa sanin da ba annabi ne ya haifar da ita.
وفي البخاري عن البراء.
A ruwayar Imam Bukhari daga Barra'u dan Azib.
وسأله رجل.
A wata ruwayar maza sallama yana fitowa da ya ga wanda yake abu ana hanyar wani shi ya ga musulmai aiki ya aiki, sai ɗaya ko kasa yake shatul wuju wa anatul wuju lil hayyul qayyum. Sai manzo sallama ya watsa musu wannan ƙasar a cikin yaƙin. Wannan tafin hannun manzo Allah da yake da kasa ya watsa shine ainihin tiyagar na farko a duniya da aka fara yi. Ainihin tiyagar da rigima tarzoma ta tashi sai ga an harba shi, sai ga ana ta rufe idanu. Wannan ƙasar da manzo Allah ya watsa, duk waɗannan Banu Hawazin sai da wannan kura ta shiga idan su rufe musu ido. Wannan ita ce karya yaƙin da manzon Allah ya, ba wai yaƙin da musulman suke da kafaran ba. To kana yaki da mutum yana harbin, kafin ka kawo masa sara ya harbe ka da ne da kibiya, ina za ka yi gurin sa? Amma sai aka sa musu mu'ujiza a gurin cewa ba ƙarfin su ne yake yaƙin ba, Allah da annabi ne yake yaƙin. Kawai sai ya ce kuka za ki shafi wuju, kawai ai ba idanunsu yana watsawa shi ya kiyaye da sun farko.
Kenan sai ya shiga idanun, sai kowa yana ana ta karo da juna, suna ta karo da junan su. Ai sai ka gani za ka kai hari. To idan a rufe mutum yana ta kansa, sai ku ta dinga bin su, suna tsara, suna sassada su, ana kashe su. Inda annabi ya karya yaki, amma ba wai musulman da ya karya yaƙin ba, tafin hannun manzon Allah ne ya karya wannan yaki.
وسأله رجل: أفررتم عن رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم حنين؟
A ruwa yake cewa wai da Allah kun tambaye ku, dan Allah ranar yaƙin Hunainu kun gudu wa kun ban manzon Allah?
فقال: لكن رسول الله صلى الله عليه وسلم لم يفر.
Sai ya ce: Ai manzo sallama shi kai bai gudu ba. Sai duk wanda ka sani a yaƙin Hawazin ya ga tashin hankali, amma banda manzon Allah.
كان هوازن رماة.
Ai su Banu Hawazin mutane ne baya a wanda suka yi harbi da kibiya, gwanayen harbi ne.
وإنا لما حملنا عليهم انكشفوا.
Ai da mun yi kansu sai su tarwatse su koma bayan dutsuna sai harbi.
نعم. فأكببنا على المغانم.
Sai muka yi kan ganimar su, muka nemi cinye ganimar da Allah ya ba su a wannan lokacin.
فاستقبلونا
Sun fito da matansu da 'ya'yansu da dabbobinsu da komai, shine sun fito kwansu da farfada. To da muka ga mun tarwatsa sun gudu, sai muka yi kan ganima. Ashe ba ganima ba ce, dabarar yaƙi ce.
فاستقبلونا بالسهام.
Sai suka dinga harbin mu da kibiya, suka yi ta harbin mu da kibiya.
ولقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم على بغلة.
Yace a wannan ranar wallahi ni na ga manzon Allah yana kan taguwarsa wadda ake cewa fara mai suna Duldulu.
وإن أبا سفيان.
A lokacin Abu Sufyan bin al-Harith shi ya riƙe masa linzaminta.
وهو صلى الله عليه وسلم.
Alhali a lokacin manzon Allah yana faɗa akan wannan raƙumar tasa:
أنا النبي لا كذب.
Ana ibn Abdul Muttalib. Yace ku gaya musu ni annabi ne ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib, gani ba dai ni suke nema ba, to gani. Ka zama tsoraci in aka ce shi ake nema shiru yake, domin shi kada ake neman an kashe kwamandan yaƙi, yaƙi ya kare. To shi ko sai ya fito yana a ni ne annabin ba da ƙarya ba, ni ne dan Abdul Muttalib din, wa zai kankare ni? Duk an tarwatsa ya bashi, amma yana ɗaga sauti yana faɗar kansa, a zo gashi, a zo gashi, saboda tsabar jarumtaka.
وتناول صلى الله عليه وسلم حصيات من الأرض.
Kaga wannan yana tabbatar maka da cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama da a wasa ta gaske ce, ba ƙarya yake. Domin ko ƙarya ne, yadda ya ga wannan an tarwatsa mutum 12,000 sun baka sai mutum 10 ko 9, ai zai wahala da kasa yi kai wani motsi. Amma shi a lokaci yake ƙara fito da kansa cewa shi ne fa annabi, shi ne dan Abdul Muttalib, ba ban san shi ba, shi ne dan Abdul Muttalib. Domin an fi sanin manzon Allah da Abdul Muttalib, ibn Abdul Muttalib a maimakon ibn Abdullahi. In wasiƙa ce zai rubuta sai ce haza min Muhammad ibn Abdullahi, amma in bayani zai sai ce ana ibn Abdul Muttalib. Ya faɗi kansa ba da sunan mahaifinsa ba, da sunan kakansa. Annabi yana yin haka.
وتناول صلى الله عليه وسلم حصيات من الأرض.
A lokacin sai manzo sallama ya ɗebi ƙasa daga wato ainihin turbaya da hannunsa mai albarka.
ثم قال: شاهت الوجوه.
Sai manzo sallama ya ce: Shatul wujuh.
أي قبحت.
Ai idanu ko kusa su kunyata.
ورمى بها.
Sai manzo Allah ya yi watsi da ya jefa wannan ƙasa a zuka wato ainihin a fuskokin mushrikai.
فما خلق الله منهم إنسانا إلا ملأ عينيه من تلك القبضة.
Allahu akbar. Ba wani a cikin kafiran nan na Banu Hawazin da suka fito mutum ɗaya da ya rage wannan ƙasar ta tafin hannun Allah wata shiga idansa ba.
وفي رواية لمسلم:
A wata ruwaya ta Imam Muslim kuma:
قبضة من تراب الأرض.
Wato danka ce da manzo Allah ya a ƙasa, ya ɗebi ƙasa.
وفي رواية أحمد وغيره:
A ruwayar Imamu Ahmad da wani kamar Abu Dawuda da Darimi:
أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما ولى المسلمون.
Ai san da manzo sallama ya ga sa musulmai sun juya baya sun bar shi.
قال: أنا عبد الله ورسوله.
Sai manzo Allah yake cewa: Ni ne Abdullahi wa rasuluhu.
أنا عبد الله ورسوله.
Ana Abdullahi wa rasuluhu. Ni ne bawan Allah, ni ne manzon Allah.
ثم أخذ كفا من تراب.
Sannan manzo Allah ya ɗebi turbaya.
Daga hannunsa mai albarka.
وضرب وجوههم.
Ya ce ba ya watsa a fusakun waɗannan Banu Hawazin.
وقال: شاعت الوجوه.
Annabi sallama ya ce: Shatul wujuh.
فهزمهم الله سبحانه.
Take sai Allah tabaraka ta'ala ya karye Banu Hawazin, take sai Allah ya karya su.
وقال ابن مسعود:
Abdullahi dan Mas'ud yana cewa:
عادت به صلى الله عليه وسلم بغلته.
A wannan lokacin sai ga taguwar manzon Allah, saboda gaggawar da manzon Allah yake, ta karkata kiris ta faɗo da manzon Allah daga kanta.
فمال السرج.
Sai wannan sirdin ya karkace, annabi har zai nemi sau faɗuwa ƙasa.
وقلت: ارتفع رفعك الله.
Sai na ce: A sama da ya Rasulallah, sama da ya Rasulallah, Allah ya ɗaukaka ka ya ma'aikin Allah.
فقال: ناولني كفا
Sai ya ce: min hasati, ya ce ɗebo min turbaya su. Wato irin bala'in da manzala sallama ya kusa a wannan lokacin, da irin yadda ya ga yana gaggawar ya yi kan abokan gaba, har sai da taguwar ta nemi siddin ta faɗo, manzala sallama ya faɗo daga kansa. Sai dai dan abu da wasu yake cewa: sama da ya Rasulullah, Allah ya ɗaukaka ka ya Rasulullah, ai ba za ka faɗi ba wannan a wannan, ba za ka faɗi ba ya Rasulullah. Ko za ka ce to mi ko mun kai mi ko mun turbaya a sama ya shi nan. Shi ne ɗebo masa turbaya ya gwada mu'ujiza, sai ya tofi, sai ya watsa, shi ne karyewar yaki.
فضرب وجوههم.
Manzala sallama ya watsa ta a fuskokinsu.
وامتلأت أعينهم ترابا.
Kenan sai idansu ya cika da ƙasa gaba ɗaya.
وجاء المهاجرون والأنصار.
Sai ga mutanen Madina da mutanen Makka sun zo.
سيوفهم بأيمانهم.
Wato takubbansu a hannayensu.
كأنها شهب.
Kai ka ce taurari ne, kai ka ce taurari ne.
فولى المشركون.
Sai mushrikai suka juya baya.
الأدبار. فولوا المشركون الأدبار.
Sai mushrikai suka dinga juya baya suna gudu, suka riƙa juya baya suna gudu.
وعن عبد الرحمن الفهري.
An karɓi daga Abdurrahman al-Fihri, Allah ya kare ta gare shi, ya ce:
حدثني أبناؤهم عن آبائهم.
Wato iyaye daga ‘'ya'ya sun ba ni labari.
نعم، أنهم قالوا:
Cewa suna cewa:
لم يبق منا واحد إلا امتلأت عيناه.
Wallahi a cikin mushrikan nan ko Banu Hawazin ɗin nan ba wanda ya rage mutum ɗaya sai da ƙasa ta shiga idansa a wannan rana da bakinsa.
وسمعنا صلصلة من السماء.
Bayan wannan ƙasar da muka ji ta shige mana idanu, sai kuma muka dinga jin wani motsi na waɗansu sarƙoƙi a sama, ana sauko da waɗansu wato ainihin sarƙuna daga sama.
كإمرار الحديد على الصف الجديد.
Kai ka ce wato baƙin ƙarfe ne ake buga shi a cikin tasa, haka muka dinga jin sarƙa tana kira, tana ƙara a sama, wato mala'iku suna zurowa za su kama su ɗaɗɗaure su.
وأنزل الله سكينته على رسوله.
Nan sai Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da nutsuwarsa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya saukar da nutsuwa ga sauran musulmai.
وأنزل جنودا لم تروها.
Allah ya saukar da jama'a waɗanda ba a gan su ba, ba a san su ba, shi ne mala'iku.
وهم الملائكة.
Su ne mala'iku.
وفي سيرة الدمياطي.
Ya zo a cikin siratin Dimyati, Allah ya kare ta a gare shi.
كانت فيما الملائكة يوم حنين.
A wannan rana da aka yi yaƙin Hunainu, kamar da Allah ya bawa wato mala'ikun da suka zo taya manzon Allah yaƙin.
أمائمهم حمر.
Wato sun zo da kwarran rauna ne a kawunansu, kwarran rauna a kawunansu.
ألقاها بين أكتافهم.
Sun yi raɗin rawanin, sun saki jelar rawanin a kafaɗarsu, haka suka zo taimakon manzon Allah.
وأمر صلى الله عليه وسلم أن يقتل من قدر عليه.
Manzon sallama sai ce bayan an gama yaƙi, an gama, an samu ganima, sai ce waɗanda suka rage a bi su a ƙara kashe su.
وأمضى المسلمون في القتل.
Wato ba a barin maki, in ka kashe shi ma to fasa cikinsa. Da ya zo na ya ce to wanda suka rage din ma a ji a ƙara kashe su.
وأمضى المسلمون في القتل.
Sai sa musulmai suka tafi da ragowar abin da ya samu na dukiya.
إلى الذرية.
Da iya da wato ainihin zuriya da ƴaƴayen nan duk suka mutu aka kawo su.
فنهاهم صلى الله عليه وسلم عن ذلك.
Maza sallama sai ga ana nema a kashe ƙananan yara da mata. Sai maza ya ce a ni ba ni umarni da a kashe ƙananan yaro ba, ba ni umarni da a kashe Daga dai hammata, duk wanda aka gashi a hammata ko a marasa, to a kashe shi, ma'ana ya balaga ke, amma banda yaro, banda wace.
وقال: من قتل قتيلا له
Manzo Allah sallama sai ya ce da sahabbai ma, duk wanda ya kashe wani a wannan yaƙin, to duk abin da yake jikin wannan mutumin nasa ne.
فله سلبه.
Ya cire masa kayansa. Duk wanda ya kashe, duk wanda ka kashe, to naka ne. Duk abin da yake tare da shi naka ne, da dokin, da guzurin, da kayan faɗa, da komai da yake tare da shi, to naka ne. Kaga an ƙara ƙarfafa mai gwiwa, an ƙara ƙarfafa wa sahabbai gwiwa.
واستلب أبو طلحة وحده
ذلك اليوم 20 Abu Talha shi kai sai da ya cire wa mutum 20 daga wani hawa da kayan su, ya mallaki kayan su. Shi kadai sai da ya mallaki kayan mutum 20 a ranar da aka yaƙin Hawazin. Ranar wanda Allah ya ce wannan gari ba ta waye ta mu ce gobe in Allah ya yarda. To Allah ba zai ban magana manzo Allah ta ba, amma dai wancan abin da aka yi Ubangiji na cewar ba a dubo Allah ba, an dubo ƙarfi da galaba da rinjaye, sai Allah manzo Allah ya fushi, sai ya sauka musu da wato ainihin ibtila'i a wannan lokacin.
وأمر صلى الله عليه وسلم بطلب العدو.
Sai manzo sallama ya ce to a shiga duk ragowar daga wani Hawazin da wani saƙiƙin da suka rage, a je a kawo su.
فانتهى بعضهم إلى الطائف.
Wasu daga cikin Banu Hawazin da Banu Saƙiƙin sai suka ƙarasa, dama ba nisa tsakaninsu da Ɗaifa, sai suka gudu suka koma Ɗaifa.
وبعضهم نحو نخلة.
Na halata, wasu kuma sai suka tafi wurin dutsen, wajen dutsen na halata.
وقوم منهم إلى أوطاس.
Wasu kuma sai suka gudu zuwa Auda. Kaga sun kashi uku kenan. Dukkan su manzo Allah bai ƙyale su, sai da ya bi sai kashe su. Dukkan da suka gudu sai da manzo Allah ya bi su.
واستشهد من المسلمين أربعة.
Mutum huɗu ne kawai a cikin musulmai suka yi shahada a wannan rana.
منهم أيمن الحبشي.
Je a cikin su akwai Al-Aymanul Habashi.
وقتل من المشركين أكثر من 70
Amma iya waɗanda aka kashe da Banu Hawazin ne sama da mutum 70 ne. Sai kuma waɗanda aka kama su da wato ainihin kayan yaƙi da ganimar su da 'ya'yansu da matansu, wannan kuma ya haura mutum. Yasa ganima ce aka samu mai yawa a wannan yaƙin. Shi ne wanda a wannan yaƙin ne ma bayan dawowa aka samu Zulkuwai Sarati, wanda ya fara tabewa a cikin sahabbai, wanda aka fara samun masu raini da dalilin manzon su. An dawo daga wannan yaƙin, ya ganima ta yi ganima, za su sallama kawai sai kalli mutum sai ba shi raƙumi da kawai, sai kalli wannan sai ba shi raƙumi 40, sai kalli wannan sai ya ɗauki dinari dumbuza masa ya ba shi. Sai manzo Allah ya ba da kaya. Shi ko yana da ya zo, manzo Allah ya ɗiba ya ba shi ya abin da ya samu. Hadhihi al-qismatu ma uridu biha wajha Allah. Ya dubi manzo Allah ya ce wannan rabon da kai babu adalci a cikin. Dan Allah ya ce khibta wa khasirta illa al-adil. Allah wajenka, Allah tsine maka in je ni ban zama mai adalci ba. Akwai suka zare makami za a yi kansa. Ko zan ce a ku ƙyale shi, inna min bi'i hadha qawmu. Zan ce ku ƙyale shi, ai wani tabo ne, wata shaida ce Allah zai daga tsatsan waɗannan wannan mutum irinsa za a samu a nan gaba, za su fito ya ƙolo da min ƙauli khairin bariya, za su zo suna takama da cewa su ne na annabi. Maza Allah ya ce ya kara ƙunar Qur'ana wa la yujawizu hanajirahum. Za su zo suna makale murya suna karanta Qur'ani, amma baya tsarmawa zuwa ga wuyansu. In ji manzon Allah ya ce za su siffanta da ɗage gyautu kyarjalle, za su kima gemu a fuska, za su zama suna da gwarakwaran ido da katon hanci da gwawa keken baki. Manzon ya dinga siffantawa ya ce ba su ganin kima ta ko kaɗan. Ya ce to zaman sa ne ashe a wannan zamanin za mu gansu. Tun ana cewa manzan Allah yana cewa bai kai ba, ana ai maulidin annabi yana cewa wanda kiristanci, ana ya Rasulullahi yana ba a fara bai a cancanci a yi taimakon sa ba, a ji suna ya Rasulullah yana ta zama mushriki.
Da ka nemi taimakon annabi. To zai ne bakan wancan ne da ya zo har gaban annabi ya durkusa ya gaya wa manzon Allah wannan kalma. Dubi girman manzon Allah da sahabbansa, ka ce annabi ya adalci ba. Za ka ce ku ƙyale shi. Za a samu a saban masu irin wannan dabi'a. Sai ko ba shi yanzu ba wanda ka fi ƙoƙarin su ce annabi ko ƙara rasulullahi, sai ko su suka fure na manzon Allah. Su suka fure na manzon Allah. Allah ya kare. To a wannan yaƙin irin wannan ganimar da ga an samu shi ne zuciyar ta fata ya zo wa annabi haka. Kuma da za ka kuma duk mafiya yawancin masu wannan ɗin sai ga babu abin da yake kansu in ba kuɗi ba. Kuɗi kawai. Yanzu a harkar kuɗi da harkar mata sai abin da Allah ya yi. Su ne abin da Allah ya jarrabe su da so da kakan kakansu, wannan ita ce ɗabi'a ta. A wutar wayar ta ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi yake cewa har ya tafi sai manzo Allah ya ce a je a kashe shi. Da za a kashe a gaban manzo Allah, sai ya ce a ƙyale shi. A ce a kashe shi daga baya. Ya tafi, wanda aka tura sai zai tafi shi yana yin sallah. Sai ya dawo sai ya annabi na same shi yana sallah. Sai manzo sallama ya ce da wani tashi ka je a kashe shi. Da ya je sai ya same shi a sujjada. Sai ya ce Rasulullahi na same shi yana sujjada. Manzo Allah sai ce Aliyu in ka same shi ka kashe shi. Sai na yana zuwa sai tarar baya sai tarar baya gurin. Manzo Allah ya ce da ka same shi da ka kashe shi da al'umma ta ta huta da fitina. Ce wadda ce za a ce ai da ma ce mun kai idan na same shi sai na ji a raina da kyar zan same shi. Ka kashe shi idan ka same shi sai na ji dama da kyar din zan same shi. Yau ta sa je kada kashe wani ya je ce yana sallah. Je ka kashe shi na same shi a sujjada. A ji idan ka same shi ka kashe shi. Sai to ya je tarar da shi baya. Ko tun daga nan aka rabu da shi da kuma manzon Allah ba ƙara jin labarin sa. Zulkhuwaisira ce. Ba wata ruwayar hadisi a duniya da aka ƙara rawaita Zulkhuwaisira yana ba taɓa ba. Daga wannan abin da ya faru na Banu Hawazin da daga lokacin ba ƙara jin labarin da cikin sabon annabawa. Ita wata yau duniya ya tantance lalace. Zo ya baza wannan bala'i nasa. Gashi kuma har yanzu ana nan da waɗanda suke raini ga manzon Allah. Raini a janabin manzon Allah. Sai yana cewa za ka je Madina ba sai ka ji ba me za a yi a Madina. Kawai ka je ka ziyarci masallacin Annabi sai ka je wajen annabi ba. A ka je ka ziyarci masallaci ba ziyarar manzon Allah ba. In ba ɗaukan wannan ba ne wa zai faɗa wa annabi haka? Sahabban annabi sallama da duk wanda zai fita daga Madina sai ya ja gaida manzon Allah a makwancinsa, sannan ya koma ya sai je kasuwancinsa ko ya tafiyarsa. In ya dawo zai je gun iyalinsa wata ya zo gurin manzon Allah. Duk su ba su da tauhidi, ba su da tauhidin uluhiyya ko rububiyya. Sai kai yanzu ka gano a ce gurin annabi kafirci ne. Imamu Malik har ya gama rayuwarsa bai ce a fidda kabarin annabi daga cikin masallaci ba. A cikin masallaci a gaban kabarin manzon Allah yake hadisin sa. Har Imam Malik ya gama hadisin sa ya gama rayuwarsa bai ce a fidda kabarin annabi daga cikin masallacin manzon Allah ba. Sai kai yanzu dan la'ananniyar Allah za ka ce a fidda manzon Allah daga cikin masallacin sa. Uwar ka ce bata iya haihuwa ba. A fara haihuwa ce da ta iya gaya wa annabi wannan kalma. An littafi ma aka cewa a fito a buɗe ƙofar taraunar manzon Allah rana da ruwa da iska su da sauka a ciki. Ai ƙoƙari a fito da annabi daga cikin wannan ƙofa tasa a mai da shi cikin baki'a don makabarta take nan masallaci ne. To da masallacin ya fi manzon Allah a gurin su. In ba dan la'ananniyar Allah ba zai gaya wa annabi wannan kalmar. To a fara haihuwa aka yi da aka haife ka aka ke iya gaya wa annabi wannan kalmar. Alama ce ta cewa ga kakan kakan ka can ya biyo wannan kalmar. Kada Allah ya nuna mana wannan abu. Project ne da suna nan da shi za a ciro kabarin da gurin kubbar daga nan a mai da cikin baki'a. Kada Allah ya sa ina duniya za a yi wannan abu. Kada Allah ya sa ina duniya za a yi wannan abu. Sai wanda yake wato ainihin saban wannan makiya manzon Allah. Amma sun tsamu kowa faɗin suna annabi ne. Sun iya faɗin maganar manzon Allah, sun iya haddace hadisan manzon Allah, amma ko babu girmamawa ga manzon Allah. Sun ka je ka ga ɗaukar manzon Allah ce duk shirka kake yi. Ka je ka ga da manzon Allah an kore ka.
Allah ya kare mu. Allah ya kare mu. Wannan shine ƙarshen yaƙin Hawazin da manzo Allah ya yi, aka samu wannan ganima, sannan shi wannan tabewa ta zo masa saboda san abin duniyarsa. Allah ya kare mu. Allah ya bar mu da manzo Allah, Allah ya kara mana soyayya, Allah ya jarrabe mu da ganin girman sayyidina Rasulullahi, Allah ya kara mana imani, Allah ya kara mana ganin girman Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai mu tashi wato sariyat ko Amiru a Amiru ko Ash'ari. Allah ya kare ta gare shi, Allah ya kara mana san Annabi, Allah ya kara mana soyayya a rawar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
اللهم صل على سيدنا محمد
والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
رب العالمين.